Harshen Nasara kun san yadda yake. To madalla, da fatan kowa iya cikin ƙoshin lahiya. Haka Madan Eme, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Khadija kenan, tun nan sai Gabugura, ina jinjina miki, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. To madalla, yanda mutane suke ba da gudunmuwan nasu, ko da mintocin namu da suka yi saura, muna da sauran ɗan minti 7 da za mu zazzanta tare da ku. Kenan mun ba ku dama, kuna iya kira don ku tsoma bakin shirin naku, bakin ku cikin wannan shirin namu na ranar yau. Da fatan kowa ya cikin ƙoshin lahiya, sai dai ku yi mana aikin gafara. Yanda wa'annan malaman da suka wuce. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wace malama?
Malama
ce. To madalla, gudunmuwarki.
To, ni na tarbiyya da ilimi dai ne.
Ban ji ba.
Rashin ilimi dai ne.
To ha, rashin ilimi. To rage sautin telen ki kaɗan, ina ji shi yake hana mu ji. Rashin ilimi haka ne da kwai shi, tunda wanda duka ya tashi mai ilimi da wanda bai da ilimi tunaninsu bai zama guda. To madalla, ina ji Abdulra'ufu ita ligne ta bai da kyawu, a ɗauki na gaba, sai dai ta yi mana afuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? To madalla, kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana na ranar yau, kuma dubun gaisuwa da fata alheri yadda mutane suke ta ba da gudunmuwarsu. Kowane iya tofa albarkacin bakin shi, kuma wanda suke zamne, da fatan dai wannan kira ya shiga cikin kunnuwan da ake so ya shiga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Tambara. To madalla, ba su shirya ba ko? Ko da lokacin namu dai na hararan mu, amma muna da ɗan mintuttuka 4 da mu da ku za mu yi sauraron ku, mu ji kuma abun da za ku iya faɗi na ƙaruwa har muke zuwa mu rufe shirin namu. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. To madalla, kun ji dai yanda malaman da suka yi faɗi suka ba da gudunmuwarsu da mutanen da suka tsoma bakinsu cikin wannan shirin, tunda yawanci dai sun nuna rashin ilimi shi ke ka haka. Saura kuma sun nuna gaskiya rashin ilimin ne kuma ya kawo haka. In dai kana zuwa biɗan ilimi, kana zuwa makaranta, kana tsatsuwa, kuma rayuwarka ba ta shiga maka cikin wani waswasi. Abun da duka za ka yi da cikin abubuwa ne za ka yi na tsari, ba na dabba ba. Abun da duka kuma wani kuma komi tunanin shi, komi tunanin shi, in wani ya zo, in dai aka ce maka wajen haraka dai ne, da kwai wata nan da kina gani tana nan zamanta, sai ki ga in dai an ce mata kishiya za a yi mata. Yo kishiya, ke gidanku babanki matar shi nawa? Ke ke zo nan mijinki zai arme, ki ce kina iya hanawa. Ko kuma ɗanka zai armen wata, zai ta yi ɗora ga wata, kana jin daɗin shi, ba dai ya samu armen ba, amma kai ka ce a'a, baka isa ba. Abun da duka kaga ba a yi shi ba, Allah ne bai yi shi ba, lokaci ne bai yi ba, Allah ne bai so haka ba. Amma wani zai zauwa ya ce miki tashi tsaye, ta yi ki haka, ki haka. Da kwai ma masu zub da mutuncinsu wajen malamai da boka, dan dai harkokinsu na rayuwa na duniya ya zamanto ya zo daidai. Kuma sun yi shi kuma rayuwarsu bata zo daidai ba. Sun zub da mutuncinsu, sun ƙanƙasta kansu, su ba su da duniya, ba su da lahira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mata nawa suke tona ma kansu asiri? Kai ka. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Ni wata malama. A rage sautin tele, a rage sautin tele.
Daga dai Bogaras.
To madalla, gudunmuwarki.
Daga dai Bogaras.
To madalla, gudunmuwarki a gaggauce.
Gudunmuwar mu a cikin wannan shirin, duk matar da take kuka za a mata kishiya, to wallahi ba ta san zaman ɗakin arme ba ne, shi yasa. In ta san zaman ɗakin arme, wallahi kishiya ba ta bisa kanki. Kishiya ɗaya ce abin tsoro.
Ƙwarai.
Masu asiri bin boka da malami, ita kaɗai ce abin tsoro. Ita ma in kika mai da al'amarin ki ga Allah.
Ƙwarai ko.
Allah ya isa muku komai.
Haka ne.
Wanda tun kan halicce mu ake yin shi haka war haka. Duk wannan alewa ƙasa, wanda ya shuka mugunta ya ta ƙare a kai.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
In ya sani, in bai sani ba, zai ƙara sani.
Gaskiya ne.
Wanda ya je wurin malami ya ce ɗan uwan shi Allah ya sa a mai kaza, to mala'ika biyu ne yake tare da kai.
Wannan
sai ya ce ma kai ma Allah ya sa abin nan ya same ka.
Allah ya sa ya same ka.
To ke gani.
Rayuwar duniya kenan, tafiya Da biyu, duk abin da ka yi, wallahi alheri da sheri kanka ne yake biya.
haka take. Wannan gaskiya ne.
Kenan mu koma makaranta, mu san Allah da manzon Allah. Babu wani abin da yake da wuya a zaman duniya sai rashin ilimi ne yake kan da gulgulan zuciya. Ka riƙa ɗaukan abin da ba shi ba kana sa ma rayuwarka.
Ƙwarai.
Zaman arme kuma ka leƙa tun daga sahabban manzon Allah, tun daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba ai ba namiji dan mace guda.
Ƙwarai ko.
Kenan kowa zaman ta take yi.
Ƙwarai ko.
Da haka mata mu koma makaranta, shi da ba abokiyar gaba ba ko abokiyar Qur'ani. Gaskiya mata mu koma makaranta domin ɗiyanmu ne abin tausayi, wani gida za mu kai su.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne.
Gaskiya mata, gaskiya yi ƙoƙari mu kai makaranta, duniya ma ƙarewa take.
Wannan gaskiya ne ba.
Ruɗin da ƙyale-ƙyale kullum ƙaruwa yake, kuma halaka kullum tana tare da wanda ya bi zuciya da duniya. A duniya babu dace, a cikin zuciya babu dace in dai baka bi ba harka ta Qur'ani gaskiya. Mata mu koma makaranta, mu koma makaranta.
Assalamu alaikum. To madalla, mun gode, lokaci na hararan mu. Haka ne malama, mun gode da wannan nasiha da kika ba da. Aka ce bakin tika bakin tik. Shirin namu ya zo ƙarshe, amma insha Allah alkawali ne muka ɗauka muku da mun komo tare da malama don ita ma ta ba da albarkacin bakinta. Shirin namu ya zo ƙarshe. To madalla, ana kwatanta muna kuma ku yi muna gahara, wanda duka suke kira ku bar ma kira, insha Allah ku tarbe mu wani sati mai zuwa. Insha Allah kuna samun wannan shirin. In malama bata zo ba, mun ɗora muku wani. In malama ta zo kuma, mun dasa muku da inda muka tsaya don kowa ya samu ya tofa albarkacin bakin shi. A madadin wanda suka kama muna can, Abdulrauf ne, kuma nan ma kamera biyu ce take haskaka mu, Abdulrauf ne. Muna mishi godiya. Can bisa kundin rubuce-rubuce, Latanti Fatima da Salai. Nan ɗakin magana, ni ce taku ta kullum, Halimatu Bukari. Ina muku fatan alheri, kuma ya zamanto wannan nasiha da muka yi ya shiga cikin kunnun da ake so ya shiga. Wanda muka yi ma laihi kuma sai muna aihun gafara, tun da faɗin gaskiya dai bai zama laihi. Da fatan kuma sun gane, wanda suka ɗauka kuma sun ɗauka. Allah Ubangiji ya raba mu, muna son mu duka mu tashi cikin Jannatul Firdausi, ba mu son mu tashi cikin wuta. Allah ya raba mu da wannan. To madalla, mu huta lahiya. Assalamu alaikum.